To, ina ma kowa sannunmu da yini, barkanmu da sallah. Mun gode ma Allah ƙwarai da gaskiya, mu yi sallah lafiya, muka kare lafiya. Allah karɓa muna. Margayenmu Allah jin kansu, Allah gama su da mala'ikun rahama, suna cikin rahama, Allah kara musu rahama. Suna cikin hukunci, Allah ya yi hankuri ya yafe musu, ya ba su kyautan aljanna, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, sunana ne Umar Abbas. To, ga ni na tare da Malam Muhammad, babban malaminmu, Malam Muhammad Abubakar Muzakkir Samake, East Ayawaso, na'imin East Ayawaso, Nima kenan. Na Wangarawa, Nima kenan, masha Allah, alhamdulillah. Ina maka salamu alaikum. Sannan kuma ina tare da sarkinmu kenan, babban sarkinmu, Alhaji Bashiru Naba Kuda, Ga East Moshi Chief, sannan kuma Greater Accra Moshi Youth Chief. Masha Allah, ina maka salamu
alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuna kallon mu kan Hijira TV ke ga, masha Allah, alhamdulillah. To, mun gode muku ƙwarai da gaskiyan da muka yi kiran ku, kuka amsa muna kiran mu, kuka zo ga mu nan tare da mu nan Hijira TV, alhamdulillah. To, malam, zai maka wani tambaya. Wannan di jin waɗansu maganganu dai wai bayan sallah, bayan azumi, dai baka yi zakka ba, azuminka na rataye ne. To, ina son ka buɗe mini cikin son gan menene abin ga.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa habibina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa tarakana ala mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazigu anha illa halik. Bayan mun gode ma Allah, muka isar da tsira bisa ga shugaban mu Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi da alayensa da sahabansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa ga ranar tashin kiyama. Ina yi muku gaisuwa na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya mun yi azumi mun kare rai da lafiya. To, muna roƙon Allah, Allah ya karɓi azumin mu.
Amin.
Allah ya ba mu ladansa kamar yadda yake gwada. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wai cikin wani hadisul qudsi, wai as-siyamu li, wai azumin nan nawa ne. Wai kullu amalin bani Adam lahu, dukkan aikin dan Adam nashi ne, illa siyam, face dai azumi.
Allahu akbar.
Fa innahu li, don azumin nan shi nashi ne na Allah, shi da kanshi. Wai wa ana ajzi bihi, shi yake zana ladan azumin nan. Shi sa mun yi azumi, Allah da kanshi ke zana muna ladansa.
Allahu akbar.
To, zakatul fitr, batun zakatul fitr ka tambaye ni.
Haka nan ne.
Zakatul fitr gaskiya yana cikin abin da ke cika muna azumi. Yana cikin abin da ke cika muna azumi. Shi sa kin da baka yi zakatul fitr ba, kaman azuminka yana rataye ne.
Shi yasa ina zo ban gunta bakinka ba. Dole ne ko kana da shi baka da shi ka fidda zakatul fitr?
Zakatul fitr wajibi ne kan masu arziki. Wajibi ne kan masu arziki. An sharanta zakatul fitr ne saboda talaka da mai arziki duka su ji daɗi, don ranar jin daɗi ne.
Allahu akbar.
Domin in talaka ba shi da shi, ka gan gidan shi ba murna. Domin ba abincin da za a dafa ranar sallah. Ranar sallah na ranar murna ne. Ana son kowa ya tashi cikin murna. Shi sa aka sharanta zakatul fitr. In gidan mai arziki an dibiya, an jirka tukunya, gidan talaka kuma ya kamaci a jirka tukunya. Shi sa aka sharanta zakatul fitr. Ana cirewa ne, masu arziki suna cirewa ne su ba talakawa. Talaka kuma in an baka, in yayi ma yawa, kai ma kana iya cire ka ba wani.
Studio.
Kana in yayi ma yawa, kai ma kana iya duba ka cire, kai ma ka ba wani ka zakatul fitr. Lokacin na kai ma ya wajaba kan kanka. Amma in baka da shi, an baka gwargwadon wanda zaka ci, bai wajaba kanka ba. Shi sa zakatul fitr an sharanta shi ne ga masu arziki a ba talakawa. Na'am.
To, ina da wani tambaya cikin.
Na'am.
Yau kai ne kai kana da kudi da kake kana gan kaman ba, no, in dai na taba cikin kudin gan da ke ajiye, maybe zuwa gobe, bayan gobe, ni da family na mun ji yunwa. She kana kaman no, amma kana da na ran sallar nan da za ku ci ku sha. Sa ya zama dole ne ka yi, tunda kana da na ran sallar nan da ke da family ka za ku ci ku sha, dole ne ka yi?
To, dole ne ka yi. Tun da kana da wanda za ka ci saura, dole ne ka yi. Saboda abin ga yin sadaka bai rage arzikin mutum, shi dai isa albarka cikin arziki. Mu doke shi zakatul fitr, mu ajiye zakatul fitr gefe. Zakkan na ake cirewa na shekara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aike Ma'az zuwa ga kasan Yaman. Da ya je Ma'az, da Annabi ya aike shi, shi ce masa, farko in ka shiga garin nan ka kira su zuwa ga kalmatu shahada, shine la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Idan sun karbi kalman shahadan nan, ka ce musu Allah ya wajabta musu yin sallah, su yi sallah. In sun karbi sun bi ka, ka ce musu Allah ya wajabta musu abin ga zakka, fidda zakka. Wannan zakka ana karban wurin masu kudi ne a ba talakawa. Ana karban wurin masu kudi ne a ba talakawa. Shi sa zakkan wannan zakka, zakka ne na shekara. Wannan yana da adadin kudinka da za ka cire da zakka da shi. In kudin ya kai lokacin cire zakka, shekara ya kai kansa, ya fi ka cire masa zakka. In ba ka cire ba, kaman ka bar sankara ne cikin kudinka. Kaman sankara ne cikin rogo, cikin goro. In sankara na cikin goro, yana bata goro ne. Shi sa a waye gari in ba ka duba da kyau ba, arzikinka zai kone.
Allah kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin. Ba gunta bakinka ba. Bari mu komo kan zakatul fitr.
Na.
Yau mutum ne yana da kudi. Ya gobe zai fidda zakka. Da gari ya waye, she ciwo dai ya zo ma cikin family dai, ko wani abu ya zo, kudin ya bi cikin, she saura mai kadan. Ya doki kudin ya biya ma kanshi bukata, ya saura mai kadan. Kadan nan kuma in ya ci yau, gobe, kamar yadda na yi ma tambayan nan, gobe bai samu.
To, lokacin nan zakka bai zama wajibi kansa ba.
Allahu Akbar.
Saboda bai da abin da zai suturtar da kanshi sannan ya ba wani.
Ko da ya
Wannan lokaci ya kamaci shi kuma a bashi.
Ko?
Ya kamaci a bashi.
Ya yi niyyar wanga kudi gobe zan fidda zakka. Aka sata kudi. Wani abu dai ya
She wani abu ya zo, kudin nan ya rasa shi.
Ya rasa shi.
Ya kamaci a bashi zakka. Ya kamaci a bashi. Domin lokacin nan shi kuma ba shi da shi. Dole ne musulmai mu taimaka masa.
To, ya yi za ka fidda zakka. Kuma ka san akwai talakoki da yawan da suke jin yunwa. She ka je masallaci sallah, she ka ji an ce wanda ke so ya fidda zakka, kowa ya kawo kudin shi masallaci. To, fadiwan kowa ya kawo kudin shi masallaci ya fidda zakkan shi masallacin nan ya dace?
To, alhamdulillah, ina gan kaman lokacin Annabi da lokacin sahabai, zakka ana kawo ma Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shi ya raba ma talakawa. Lokacin sahabai aka nan ne, har an bude baitul mal, gida na aje kudin zakka. In kowa ya kawo abincin shi ya kawo, wurin ake kai tukuna a diba a ba talakawa. Amma zamanin mun ga baitul mal na nan da yawa da aka bubude, da yawa kuma suna amfani ne ma kawunansu.
Haka nan.
Ka gani, ya zama tumbin wadansu. Malam, in za ka fidda zakka, farko Allah ya ce muna Cikin Alkur'ani, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafat qulubuhum wa ibn sabil. Wai sadakoki ana cirewa ne ma talakawa. Fukara, talakawa, miskin shine wanda bai da komi da zai yi ma kansa, shine miskin. Wal amilina alaiha, waɗanda ke yawo suna karban sadaka suna kawo, su kuma ana cire a basu. Wa ibn sabil, da mai tafiya, matafiyi. Amma in za ka cire zakatul fitr, farko duba cikin familinka.
Ka fara da gida.
Fara da gida, duba cikin familinka. Akwai waɗanda ya zama wajibi ne kanka, dole ka ba su. Su ba su nan cikin, kamar ummanka, dole ne ka bata. Babanka, dole ne ka bashi.
Ba ka iya ka ba su zakka ba.
Ba ka iya ka ba su zakka, dole ne ka ciyar da su. Ka gane ko? Amma ka duba kanuwanka, ba dole ne ka ciyar da ita ba, ka bata zakka. Yayanka ba dole ne ka ciyar da shi ba, ka ba shi zakka. Suna cikin familinka. Shi yasa ka duba familinka farko, waɗanda ya cancanci ka ba su zakka, shi ka ba su.
Allahu akbar.
Amma in ka duba cikin familinka ba wanda ya kamaci ka ba, shi ka duba mutanen da ke surround da ke.
Gida.
Abin ga kenan, makusantanka. Ka duba makusantanka waɗanda ke surround da ke, waɗanda suke need, shi ka ba su. In ba ka samu waɗanda ke makusantanka ba, yana yi ka doki ka kai masallaci.
Ok, tamun nan.
Tam nan yana yin ka doki ka kai masallaci.
Dole ne ka kai masallaci.
Amma ka duba surrounding ka, waɗanda ke kewaye da ke, su za ka fara da su.
Allahu akbar. Abin da ya sa nike wanga tambaya, ran da aka hau Idi, a washegari a hau Idi, na ga masallacai da yawa suna kiran mutane, kowa ya kawo zakkan shi masallaci, kowa ya kawo. To shi ne na confuse, ina kamar, an ce a ba talakawa ne. Mafari ka ga ina tambayan ka kenan. Ya dace da suka yi haka, ya fi su bude cikin ne ko dai da suka yi shiru suka ce kowa ya kawo?
Su kuma suna neman kowa ya kawo su ba mutane. Amma daidai shi ne wanda bai samu wanda zai ba ba, ya kawo masallaci. Ka gane ko? Kuma zakkan kolo ba cire kudi. Ba bayar kudi.
To.
Ana ba da abinci ne. Kana son gidanka a ci shinkafa ko, nemi shinkafa ka ba zakkan kolo. In ke ka ci shinkafa ka cire masara ka ba wani, ba kai daidai ba. Don ana son abincin da za ka ci ka ba wanda za ka ba zakka da shi.
In ka yi shi kudi fa?
In ka yi shi kudi bai dace ba. Sai dai ka yi shi. Zamanin Annabi an cire zakka ne, zakkan kolo ba cire kudi ba. Amma in ka gan kaman na ba mai shi zakka ya need wani abu ya yi abin ga dafuwa da shi, shi ka kara mai kudi ba laifi ba ne. Wannan ka kara mai sadaka ne kudi kai. Amma ka make sure ka cire zakkan kolo, abinci ne ake cirewa.
Ka san kaman abincin da ke za ka ci, ba shi wanda za ka fidda ma zakkan zai ci ba. Maybe in ke ka ci shinkafa, shi bai feel ya ci shinkafa, dole ne ka ba shi shinkafa.
To, mutum duka abin da ka samu shi za ka use.
Beggar have no choice.
Beggar have no choice. Ke kana neman ne, she aka kawo ma, ko dabino aka kawo ma, she ka kama aka ne she ka ci. Ana zakkan kolo ma ana cire dabino. Zamanin Annabi dabino ake cirewa.
Allah.
Ka gani? Shi yasa ko me aka kawo ma, ke ma rabonka kenan, she ka kama. Amma an kawo ma shinkafa, she ka ce, "A'a, ni abin ga."
Fried rice ne.
Fried rice ma, ai ba abincin da aka dafa aka ce a kawo ba. Wanda za a jirka kan tukunya a dafa.
Shi aka ce.
Shi yasa an kawo ma masara, she ka ce, "A, ni shinkafa nake so." Tankan ke kana da choice ka kenan. Ke ba talaka ba ne, kana da wanda za ka ci kenan. Shi yasa abin da mai shi ya gan shi zai cire ya yi masa, shi ya cire kawo ma, shi ka karbi hannu goma.
Masha Allah, alhamdulillah. Jama'a.
Kuma ka karbi da godiya.
Alhamdulillah. To, Malam Muhammad, mun gode kwarai da gaskiya. Yanzu ka bar na gamsu. Don batun a kawo wanga Zakka masallaci ni dai ya shige min duhu. Sa'an da yau muka samu dama na ce no, ya fi yi wanga tambaya. To, na gode ƙwarai da gaske, alhamdulillah, mun gode. To jama'a, kuna sauraron mu kan Hijira TV, Journey of Life, masha Allah, alhamdulillah. To yanzu za mu zo kan sarki. Yi hankuri, ka san yanzu hakan ganga zangonninmu, yaran musulmai, ba ka gan anne Christian cikinsu, musulmai zalla ne, shaye-shaye zalla. Ka gan wannan sai wai ya karye, yana sai 2 hours, 5 hours, wai shi ya karye. Sarakai, ka yi min gafara, gani kasa, kuna gani, malumma kuma kuna gani, me wani doka, wani mataki kuka doki kan yaran musulmanmu da ke shaye-shaye cikin zangonninmu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة في لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة في لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة في لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farko ina godiya da Hijira TV da suka invite mu. Sun gan sarakai da yawa, sun gan maluma da yawa, amma sun decide su invite mu, mu zo mu ba da gwargwadon abin da muka sani. Farko, kamun in je question kan nan, ina son koma kan zakatul fitr da ka yi da malam ya ansa. Ka gan zakatul fitr, ko kuwa farko mu ce sahabai, muna da kowane gari da sahabin da suke bi. Muna da Maliki, muna Hanbali, muna kowa da kan da yake, wanda yake bi. Wasu na gan question da ka tambaye, ka ce kamar an ce kamar idan mutum ya azumi in bai fidda zakatul abin ga fitr ba, azumin shi na rataye. Wannan question ban tama da abin ga wannan question da ka tambaye, wannan irin tunanin da ake yi ba daidai ba ne. Domin Allah da kanshi yake, la yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah bai rataya ma dan adam abin da bai iya. Zakatul fitr kuma, wai ana fidda shi ne ya zo Ramadan da muka yi, ina yiwuwa ka yi wani laifi da baka sani ba. Sai aka mutum mu yi zakatul fitr, ya wanke wannan zunubin. Wani kuma baka yi kuma ya kara lada kan azumin da ka yi. To, yanzu nan ni da kai mun san kaman wayansu da suka fara zakatul fitr, abin ga Ramadan, sun depend kan mutane ne. Sadakan masallacin da ake yi, wayansu suka ciyar da wayansu har suka kare azumi.
Haka nan.
To yanzu in ka zo ka ce kaman karshen azumin ba su fidda zakatul fitr ba, azumin su na rataye, ya yi daidai?
Amma ina tsammani kaman baka ji maganan shi ba. Wai ba kowa ba.
Ai, ina zuwa. Kaga ya kamata abin da ni ina dai ba nawa bayani da na sani. Ka gane ba, nashi ne ke kaman ba daidai ba. Shi ya doko fitr, ya doko wani zakka ya kara, ko ba gane ba. Ina dai ga kaman misali aka ce yana yana hanga wala.
karawa kake
Domin yau zakatul fitr wai ka fidda shi ranar sallah ko before sallah, domin an fi son a fidda zakatul fitr kamun a je sallah.
Haka nan.
Sai malam ya yi bayani, imam ya yi bayani domin abin da ya sa a fidda, domin ya kamata wayansu da ba su da shi, su ma su yi mai Su yi murna ran sallah. Amma in ka ba su bayan sallah, yaushe za su dafa? Ka gane ko? Sannan kuma shi wanda bai da shi sam, yana yiwuwa ina zaune ga ban da kudin da zan fidda zakka, zakatul abin ga fitr. Amma ina yiwuwa wani ya fita mini, ya fidda zakatul fitr ya zo ya bani. Na duba cikin wanda aka bani, ya shi ni ma na iya cikin wannan, yanzu ya zama halali na ko, ni ma na fidda zakatin wurin in bayar. Bayan kuma kake kuma ka ansa kuma wani question kake kamar wani masallaci ka ga suna bayan azumin ga suna kira wa kawo zakat. Wannan nan na son gane before Idul Fitr dan ko bayan Idul Fitr?
No, before.
Before Idul Fitr.
Before.
To kaga malumma duka da su nasu understanding. Domin ya kamata kamar kan da imamu ya yi bayani, kai da kan kana duba cikin iyalinka, ka duba akwai wayansu da ya kamata ka ba su. Ya za ka bar su sai ka je kana ba da masallaci? Unguwanka akwai mutane, akwai miskin, akwai wanda ya kamata su ma da suka dace a ba su.
Haka nan.
Me yasa za ka bar wannan, za ka ɗauki wannan zakatul fitr ka je ka ba masallaci wa a yi maka? To ni nawa ra'ayi dai ban tama ya dace ba. Amma akwai wani condition, kamar mu doki akwai wasu areas ko wani garuka, mu doki kamar residential areas, akwai musulmai da dama. Suna da abin ga No, suna nan wurin nan, maybe in the mix of abin ga other religions, ba musulmai ba.
Suna boye.
Ko musulmai, ko masu kudi ne, ba su ba zakka wuri. To suna idan suka fidda za su zo da shi masallaci, su fidda zakka su zo, don ba san wanda za su ba. Don ban te Nima yanzu haka ko Mamobi ko Newtown ko ina, in ce da zakka nan zan ga wani ya, yes, no, baka ka judge, don't judge book by his cover. Don baka ga mutum, ka gane kamar mutumin ga ya cancanci in ba shi ko a'a, ko talaka ko ba talaka ba, ko a'a, baka san shi ba. Masallaci su su dace. Da wannan lokaci in dai kana wannan areas, za ka ke masallaci, kaga ya dace, domin su masallacin su su gan su wa za su ba.
Haka nan ne.
Ni ma nawa bayani kenan da.
Masha Allah, alhamdulillah.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Mun gode kwarai da gaskiya. Alhaji Bashiru Naba Kuda. Masha Allah. East Ayawaso Moshi Chief. Sannan kuma Greater Accra Moshi Youth Chief.
Masha Allah.
Biyu kenan, sarautan biyu ne, double double.
Haka.
Allah ya kara maka.
Amin summa amin.
Allah ya kiyaye ka. To, za ka komo kan
Main question da ka tambaye batun drugs. Drugs, ba ma, in ka ji drug, an manufacture drug ne saboda wani abu, saboda lafiyarmu aka manufacture drugs. Amma ko doctors ma za su baka, sai ko magani da kanshi ka je drugstore ka sai, kayan an gaya maka sake wa to be prescribed by abin ga, to be prescribed by doctor. Ko ba haka ba? To yanzu mu drug na muna abuse shi ne. Haka ke abuse, in ka doki more than necessary, kana abuse drug nan kenan. To mu muna abuse drugs nan cikin zangonninmu. Bayan haka, ka mu zo kuma mu duba, aka ke mutum in kai tuntube ka fadi, ba wurin tuntube da zaka duba, kan inda ka fadi. Su wane ne the cause of supply wannan? Domin su nan suna zo, amma muna kaman drugstore, muna so mutane su understand, drugstore suna, amma akwai wayansu da suke zuwa Nigeria, wayansu mata da suke zuwa Nigeria, that is their trade. Suna zuwa wannan business, suna zuwa suna kawo drug, hard drugs ga suna sayarwa. Halin sun san kaman bai da kyau.
Ban gunta bakinka ba.
To.
Me customs da immigrations ke yin about wannan Drugs da suke shigowa da shi cikin gari, kuma su ba su da license, su ba doctors ba, su ba pharmacists ba, balle suna da hanya, ba su da license. Ko dai suna da license aka bar ajiyoyin nan, ajiyoyin na da license suke kawo wannan drug cikin gari, ko dai?
No, ba su da license. Domin in suka zo, kamun a license ka, ya kamata ka zama professional before a baka license. Sannan kuma a gan a license inda kake sayarwa. Domin yau ni da ke muka tashi muka shiga Nima muka ce muna bidan tramol, ba mu gani. Amma masu shan na sun san inda za su neme shi ko? Sannan kuma ba mu yi blame customs. Custom in ka biyo da shi kan hanyar shi, dole sun gani, su seize. Don sun san it's not allowed. Amma so da yawa wanga ababa duka ana smuggling su into the country.
Allah.
Don shi custom ba su su gan, ba su da labari. Domin su da kansu yan zuwa da shin ma sun san abin da suke zuwa da sun ga, ai sun san bai da kyau. Ba batun ba su sani ba ne.
Haka nan.
Yan businesses na duka, mai sayar da cocaine ya san bai da kyau mana.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Hijira TV kenan muke shawara batun drugs, mun kare na azumi, zakatul fitr. Muka zo kan drug, za mu je break, anjima za mu komo kuma, insha Allah, mu ci gaba da sauran.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Salamu alaikum, Hijira TV, ga sannunmu da dawowa, masha Allah, alhamdulillah. To, Malam Sarki, yi hankuri, za mu komo kan dazu muna cikin, kana cikin ba mu abin da ya sa batun sha'anin drugs. She muka je break, yanzu mun dawo, to, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ai, ina fata ka tambaye menene sarakai da maluma ke yi tare da drug abuse. Gaskiya ba drug abuse kawai ne ke damun mu zangonninmu ba. Social vices da yawa yana na ababa da yawa. Sarakai da maluma sun yi ƙoƙari. In ka duba kowane shekara abin yana zuwa kasa. In ka duba wani shekara bayan sallan Eid Fitr, in ka je Nima Mamobi abin, ka ga abin da ake cewa kashin kashin ka ko?
Ana, kashi kashi ka.
Yeah.
Ko ni ma na yi wani.
Yawwa, ana hawan da abin ga motoci su ride, careless ride. Ana samun ma wani shekarar da wasu suka careless ride suka faɗi suka mutu.
Suka rasa rayukansu.
Suka haka ko?
Haka ne.
It takes maluma da sarakai suna ma mutane magana, suna ma youth, suna ma matasa magana. Limamai suna wa'azi kowane Juma'a, kaga ana wannan wa'azi irin abin da ya kamata mu yi, matasa mu su ta yi, kuma bai dace ba. Maluma ma suka zo suka condemn abin da ake yin ma bai da kyau, amma muna murna ne, amma murna kuma kar ka zo ka yi murnan da zai sa wani ya je lahira.
Haka nan.
Bayan wannan ma, kaga Idul Fitr da mutane da yawa, in ka tuna da yawa da an tashi Idul suna wuce beach. Su je bayan Idi 2 days, kaga wai mutane uku sun saura ciki, mutane fudu sun saura ciki. Wannan kuma maluma da sarakai effort da su suka make, suka bar har aka gane kamar zuwa beach ma Bai dace ba. Mutum ne ka yi azumi ka kare, Allah ya yafe maka. Ya wannan rana za ka koma kana fara kana tara wayansu zunubai? Maluma sun yi kokari da wa'azi har ya zo ki abin da muke. As we speak now, yanzu ka duba ranar Idi, kaga ba bari ba completely, amma as compared to da, yanzu ka gan kamar sarakai suna fitowa ne, da suna hawan dokuna suna wuce ana buga rough riding ga duka, amma yanzu nan kana gan sarakai sai su nemi su tenti suna zaune kawai da yan bayansu.
Na gani.
Mutane suna ta walk suna duba, kaga very nice, very nice, kagan ko wannan duka kagan saboda effort wa sarakai da maluma.
Sun gan kaman hawan dokin nan shi yake kawo ake rough riding, also abu mai shi je sha saboda ya yi rough riding. Ya sha tramol, ya sa ya bugu ya. Allahu akbar.
Yeah. Domin kana gan kamar inda ka ga tramol abin ga da hard drug ya zo inside. Domin yau ka gan wani in bai sha abu ba bai action. In ka duba, in ka gan wanda ke shan drug duka, ba wanda ke respect ya kai shi.
Haka nan ne.
Kana gan su swalihun.
Haka nan ne.
Amma ya riga ya sha, sai gan ya koma wani fanni daban.
Bai sha ba duka ya ba su.
Ba su, ka gan ko?
Ba su.
Ka gane ko wannan tradition. Don su saboda sin na muna ga kama su drug na suna sa don influence su, su yi abu. Amma tun da an fara tare su abin da za su yi, ya kan ba su shan abin kuma.
Haka nan ne.
Drug kuma wasu suna sha don saboda su je su commit crimes.
Haka nan ne.
Yau ka duba politicians suna use zangon mu ne. Kowane politician yana son yi wani abu duka. Let me go to Nima, let me get Nima boys to come. Kowane ke so a land guard ko ya zai a gida mai sai kira wani Nima boys. Kaga wannan duka shi nan kuma in an zo an haya shi, an doke shi, bai zai da idon su biyu. Maybe wanda zai meet idon sani ne.
Haka nan ne. So in bai sha wani
In bai sha wani abu ba, ya ji kunya. Ba su kaga bai, amma ya riga sha wala kana gan ko baban, in ya riga sha ko baban shi ya gani, Allah bai gane kamar baban shi.
Allahu akbar. Allah kiyaye.
Yes. Domin yau, kaga in suka bi su ma, akwai wanda ya taba kuma shi na je sai samarin ga ya sha, ban san wanda abin da ya sha ba, ma cikin hard drug gani. Ya zo kagan high tension, abin wayan da ke across haka. Da yana tafiya zo ke duba ka wai bai wuce. Ka gane ko? Sai ya daga ido wai abin ga ya tare shi. Ka ga ko? Bi ma'ana ina gaya maka gane kaman in mai shi ya shiga cikin wannan drug na, he's in the what? Different world altogether. He sees this abin ga things differently. So ya react differently. Ka gane?
Alhamdulillah, mun gode sarki. Malam, bari in zo kanka. Banda ranar sallah, ran Idi, mu cire ran Idi gefe. Kamar tun yau akan ga tun jiya ba wani holiday, ba wani abin ga, kana ga bayan tukare mu, ka gan ghetto, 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 ghetto.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda kenan ne farko, waɗannan yara masu shaye-shaye na drugs na menene suna abin ga, farko shi mu tunkari iyayensu farko.
To.
Domin Qur'ani ya ce muna, "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ku kiyaye kawunanku, bayan kun kiyaye kawunanku, ku kiyaye iyalanku ga barin shiga wuta. Yayanka suna cikin iyalanka, suna cikin familinka. Matanka na cikin familinka, yayanka na cikin familinka. Shi sa iyayen nan su ya kamaci su yi yaki farko, tukuna maluma da sarakai su taimake su. Amma maluma da sarakan sun tashi, she iyaye na ce a bar muna yaranmu, gidan kowa akwai mugun yaro, gidan kowa akwai mugun yaro. Kaga bai taimaka mu. Amma in iyaye sun tsaya kan kafansu, maluma suka zo suka saya, kaga abin ya ti. Maluma da sarakai suka saya, kaga abin ya ti yanda muke so. Domin yau an taba yin wani abu cikin Nima, wai volunteers.
To iyaye na suka tashi suka stop volunteers
A ban ina zuwa, ina da magana cikin maganan kanga. Ba iyaye suka tashi suka saya ba. Su volunteers nan da kansu sun zo suna zaba in kanninsu ne ba kamun kanninsu.
Oh, da haka kuma ba su yi adalci ba.
Mafari ka gan uwaye su ma sun tashi sun saya kenan, suka ga da haka ba kamun diyan kowa. Volunteer kuma volunteer nan kuwa ya kawo peace.
Da haka volunteers
Wallahi ya kawo peace.
In dai haka, in volunteers sun yi haka kuma su ma ba su yi adalci ba.
Ba su yi adalci ba.
Komi za a yi ana sa adalci cikin ne. In nawa ne an kama shi, in naka ne an kama shi, shi a zauna peace.
An zo, ni kan ido na, malam, ban gunta bakinka ba.
amma
Ni na so in shiga volunteer nan ma wani. Amma da na zo na zauna na duba na ce no. Sun zo suna gama da sata ciki. Wallahi. Sun zo suna gama da sata ciki. Na je wai an je kamu, a kama ka, a kai ka police station ko? Da an zo gida, aka zo an ka san ke kana bata wani, ke ne ghetto leader, ke ne kaza, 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 ana biyo ka gida. Kayan da kake da shi cikin daki duka sai a kwashe.
A'a, inda haka su ma ba su yi adalci ba.
Mafari ka gan volunteer bai aiki cikin Nima kenan ba. Shi yasa uwaye, maluma da sarakai, aiki na kanku.
To, ni dai abin da nake gani ne, maluma muna tsaye waje muna kiran mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta, muna kira zuwa ga ibada, muna kira zuwa ga addini. Ya kamaci mu yi ta shiga ghettos kuma.
Allahu Akbar.
Mu yi ta shiga ghettos.
Alhamdulillah.
Mu zauna Da su mu yi magana.
da su.
Ni kofan gidana akwai su. Amma ka zo ka gani tsakanin su muna zaune, ina ba su advice ne. Shi sa ni abin da nake, na fito abin da nake ce musu farko ne, a yau an ci wuta.
Yayi, ka gama.
Ko an sha petrol.
Yayi.
Ka gani, sai su fara dariya. A yau dai ba ci wuta ba, yau dai ba ci wuta ba. Sai ce to wutan na a daina, bai da kyau, a daina. Petrol na ma bar sha. Ka gani, shi sa ina zaune da su suka ganni suna fara'a da ni ne. Ka gani, domin ina ba su advice.
Na gan wani rana ma, na gan su suka zo suka kama ma diyanka kaya aka shiga da shi gida. Wallahi na shaida.
Yasa in na kira su suna guduwa ne su zo. Ai malam, me kake so, me kake so? Ka gane ko? Advice. Mu ta ba su advice. Me shi na yi, ba ka iya ka hana shi gaba ɗaya. Ka iya ka tura, wai ka iya ka ja doki ka kai shi bakin rafi, amma ba ka iya ka force shi sha ruwa.
Haka nan ne.
Shi yasa da kadan, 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 ka gan ka ja hankalin mai shi. Shi yasa wasu na nan sun gan na zuwa na, ina riƙe da taban na ya ɓoye. Ya ce, "Malam na zuwa, malam na zuwa," ya ɓoye. Ka gani?
Malam, ban gunta ba ɓoye wannan ba. Tun da ya ɓoye in ka wuce ya sha.
Ai da kadan kadan ake farawa.
To Allah ya
sa. Ka gani, da kadan kadan ake farawa. In Allah ya taimake ka, ka shirya da mutum guda, wallahi ka abin ga.
Shi ma ya yi ma wani shi ma ya abin ga.
magana,
To, mun gode. Sarki, me kake da shi da za ka faɗi?
Ka gan gaskiya, maganganun da muke yin ga duka, firan da muke yin ga duka, ya faɗi kan abu ɗaya ne. Shi ya sa yau muka shiga irin wannan hali da muke ciki. Yau ba zumunci kuma, ba adalci. Don da in ka duba Nima, gidaje da dama, in ka duba gidajen, kamun ka gane mai gidan ma yana da wuya. Kana gan Busanga, Bazabarme, daban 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 sun zo kuma ba garin su ɗaya ba, sun fito daban.
iri daban-daban
Suka zo suna cikin gida. Amma su da suka zo suka haye suna cikin, suna duban wani ya girme ni, wani ya girme ni, wani ya girme ni. For example, in shi ya girme sai in gan kamar, oh, yayana kenan, yara duka sai ke baban yayanku, abin ga, babanku babba kenan. Ke ma na girme ka sai ga kanin baban. Don su yaran sun tashi na suna that respect. Don su ya mutum na ya tashi ya gan yaron ka na sai ya ma hukunci, ya discipline yaron da kyau. Wallahi in ka gan baka magana, Sai ya ma daɗi, mma bai magana. Kai, even ba ko ba cikin gidan ba, unguwa. In ka san kamar yaron unguwa ke ga, in ka iske shi yana in abin da bai kamata ba, ka yi mai hukunci, wallahi sai dai baban da umma su ji daɗi. Don saboda akwai zumunci, ya bar lokacin duniya na da daɗi, so ababen da kake kidayan gan nan duka, ko da akwai su, is what?
Kadan ne.
Kadan ne. Amma yau, wannan duk ya kare. Yi wasa kaninka ma wo, dan kaninka ka yi mai hukunci ka gani.
Amma na waɗansu uwaye da yawansu, yawancinsu ba su san yaransu na shaye-shaye ba.
A sam, sun sani.
Ko?
Ni nake maka ba, even kake babannin ma, is better. Mata Allah ya sa suna da wani hankali domin su ke duba muna gida, su ke duba muna yara.
Allah Akbar.
They are the first teachers in yaranmu. Duba, for example, in mace ko matanka, in diyanka ya tashi bai da lafiya na sai ya sani, ta sani.
Allah Akbar.
Ka gane ko? Ya sani, ta sani. Amma in don saboda wayansu soyayyan yaran da suke suna ba su son ma in suka ga alaman yaran su sun fara ƙwaya su yi magana.
Allah.
Amma sun sani. Ba wanda zai ce kamar diyansu ya fara ƙwaya bai sani ba. Sam.
To, yanzu maganarka na nunawa cewa uwayen nan su suka cause, su suka bari yaran ke shaye-shaye, ko dai su ba su ba ku hanya?
Eh, ba su suka ba yaran hanya ba, amma saboda soyayyan yaran da suke suna boyewan ababen da ya kamata su fili, su bar a sani. Mutum ne baka da lafiyan baka faɗi ciwon ka, ya za a yi treating ka?
Ba su.
Saboda soyayyan yaro, umma bai son a discipline diyan shi ko dan shi inda matsalan yake kenan, ba batun su ne the cause ba. To amma to some extent, to some extent, ban da son doki ake hand blame ni duka, don akwai wasu babanni kuma ba su son abin ga taba yaran su.
Allah Akbar.
To wannan wanga duka me yake kawo? Yaron ya zo ya fi karfinka.
Haka nan ne.
Wai in ka ce ba ka so, ko kuwa yaro ka yi laifi, kana protecting, kana savings, kana zai, kana supporting shi, ya zo ya kai 50 years, ka ta zuwa court kana
Haka nan ne. Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Allah ya sa su bari.
Amin.
Malam, ina son zo kanka. Muna jin wa'azi, ana yi muna wa'azi, kuna yi muna wa'azi, kullum kuna yi muna gargaɗi, sallah yana bari ka bar zina ko ka bar shaye-shaye, ka bar abu. Kuma yaranmu da ke shaye-shaye suke ababen gan da na kiran ga suna sallah o. Su ba su wasa da ka gan su ghetto suna shaye-shaye, amma in an ce Allahu Akbar su ne masallaci. Me yasa?
To, abin ga sallah yana cikin abin da don ba mu muka faɗi ba, Allah ya faɗi cikin Qur'ani. Wai inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Shi ce wala zikrullahi akbar. Wallahu ya'lam ma tasna'un. Wai lalle shi sallah yana hana alfasha, yana hana mummuna aiki. Sannan ambaton Allah yana da girma. Kuma Allah ya san abin da muke aikatawa. Ka gani, aka ce sallah yana hana alfasha, wani irin sallah? Sallan na aka yi shi cikin nasuwa. Ka gan sallan na aka yi sallah, ana karɓan sallah ne cikin nasuwa. Ba just mutum ya shiga masallaci, Allahu Akbar, ya yi sallah ya fita ba, a'a. Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani bawan Allah ya shigo. Ana ce mishi musi'a salatu, wanda sallarsa bai yi kyau ba. Da ya shigo masallaci ya yi sallah, Annabi Muhammad ya kare, sannan sahabai sun yi sallah, Annabi na zuwa, suna zo su ba shi hannu, su yi mai sallama, su gaishe shi. Da ya zo zai ba Annabi hannu, Annabi bai ba shi hannu ba.
Shi ya ce, "Irji' fa tusalli fa innaka lam tusalli." Wai koma kai sallah, ke ba kai sallah ba. Abin ga sahabi ya koma ya yi sallah, ya koma, Annabi ya ce mai, "Koma kai sallah, ke ba kai sallah ba." Ya koma ya yi sallah na uku, ya komo, Annabi ya ce, "Koma kai sallah, ke ba kai sallah ba." Shi sahabin ya ce, "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da Ubangijin da raina ke hannunsa, la uhsin gairuhu, ban iya wani sallah ba ban da sallar da na yin gaba."
Allahu akbar.
Shi Annabi shi ya ce ma Annabi, "Fa'allimni, ka gwada mini yadda zan yi sallah."
Allahu akbar.
Ka gani? Shi Annabi ya ce masa, in ka zo za ka yi sallah, bayan ka tada ikama, ka saya cikin nasuwa, ka yi kabbara har ka nasu cikin kabbara. Sannan ka doki hannunka na hagu ka dibiya kan kirjinka, ka doki na dama ka daura kai. Sannan ka karanta Fatiha mai kyau cikin nasuwa. Ka karanta abin da ya sauwaka ma daga Kur'ani. In ka kare, ka yi ruku'i, wai hatta tatma'inna raki'an, har ka nasu kana cikin ruku'i. Ka nasu, ba ka yi Allahu akbar, sami Allahu liman hamida ba. Ka ga irin sallah, wani kana bin wani liman, kamin ya yi ruku'i, kamin ke ka je ya taso.
Ya fara.
Ka gani? Wannan ba nasuwa cikin sallah, ba nasuwa. Wai hatta tatma'inna raki'an, ka nasu kana cikin ruku'i. Summarfa mina ruku'i, sannan ka tashi daga ruku'i. In ka tashi daga ruku'in nan, ka mike ka sai, ba sami Allahu liman hamida, rabbana Allahu akbar, a'a. Ka nasu kana cikin tsayuwa. Wai hatta tatma'inna waqifan, ka saya kana cikin nasuwa. Ka yi addu'anka. Sannan ka je sujudi. In ka je sujudi, ka yi sujada, ka nasu kana cikin sujadan nan. Ka yi addu'a. Sannan ka zauna, ka nasu, shi ce, "Summa fa'al dhalika min salatika kullu," ka aikata wannan cikin sallanka duka. Sannan wannan mutum ya je yi sallah, ya yi sallah cikin nasuwa, ya zo ya ba Annabi hannu, Annabi ya kama masa hannu. Ka gani? Shi yasa in za ka yi sallah, a karbi sallanka, kana sallah ne cikin nasuwa. In an karbi sallanka kuma, sallan nan ya hana ka mummuna aiki.
Allahu akbar.
Sallan nan ya hana ka alfasha. Shi yasa jama'a, wallahi muna sallah, amma ba mun iya sallah ba.
Ban gunta bakinka ba. Don ni da kaina, don ghetto boys na ba su wasa da sallah o. Suna sallah. Shi aka, kuma an ce mai sallah ba ka samun shi cikin ba da shaye-shaye, wani basa-basa ba ka sa. Sai na wannan. To malam, mun ji, mun gode ƙwarai da gaskiya.
Allah kara mana godiya.
Mun gode ƙwarai da gaskiya. To, sarki, to, akwai wani tambayan da nake so yi maka.
To.
Mun wannan tambaya, wannan na tambayan ku biyu ne, ku duka. Batun matan aurenmu da mazan aure. Ka gan yau namiji ya yi aure da yara biyu guda, shi ka gan ya bar matan shi gida. Ya fita. Banda ya fito aiki ya zo, instead of ya kwanta ya futa, ya samu lafiyan jikin shi, kaji ya fita, ina zuwa. Ya fita, yana waje 3, 2, sannan ya shigo gida. Matan shi ta tambaye shi ya je shan ataya. Sarakai, kuna ganin waɗanga abubuwan da ke tafiya ko dai ba ku gani? Malamai, kuna gan wannan ko ba ku gani? In kuna gani kuma me kuka faɗi?
To, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah kuma ya shirya da mu duka. Farko, al'amarin aure yana da wuya. Al'amarin aure yana da wuya. Bi ma'ana, mutane biyu suka gamu, Allah ya gama su aure. Namijin tarbiyyansu daban, na macen kuma tarbiyyansu daban. Aka gama su aure. Yanzu aure aka ce ka yi hankuri. In ka duba babanninmu, kakanni suka ce kamar mutum duka Ka yi hankuri cikin aurenka, domin ba auren da ya zama perfect. Kowane aure yana da matsala. Yau abin da kake blame, wani yana na ya aure, yana da matan shi, matan shi yana da komi, komi zaka ke na maki matan tana da shi, amma akwai halin da take da shi da yake damun shi mijin. Saboda wannan hali, in ya zo gida bai zama. Wani ya fita ba batun ta ya fita din kawai don ya samu peace in kanshi.
So sarki, wannan abu ya dace, saboda matanka ba ta baka peace.
Yes.
Sai ka bar ta gida, ka fita kana waje, wai kana shan ataya, o ka je ka samu peace of mind. Ba ka zuwa gida kuma ni ko dai ya?
Ka zo, shi yasa nake ke ba Allah ya shiryar da mu duka.
Amin, amin.
Shi yasa kuma nake kama aure hankuri, hankuri, sai hankuri, sai zama kana so ka samu perfect aure sai dai da hankuri. Domin yau ina son ku gane kamar aure yana da abu biyu ko abu uku. Akwai so, ka gane ko? Akwai hankuri, akwai tausayi. Cikin auren mutum duka, abu ukun ga duka yana happen. In ba ka yi hankuri ba, a long sai gan ya bata. Domin na farko, me ya gama ku aure? Soyayyan nan. Ko? Soyayya kan ya sa kuka yi aure, kuma soyayya na da karshe, yana fade. Yana kai wani lokaci ba soyayya kuma wo. Zaman da za ku yi zaman hankuri ne. Kaga hankuri kuma yana nan, yana da limit. In hankuri ya zo ya kare kuma sai me? Sai tausayi. Shi yasa kaga mutum duka ka yi kokari ka samu abu ukun ga. Kaga sai ka ga ka samu perfect aure.
To alhamdulillah, malam, me kake da shi da za ka faɗi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Aure Farillan Allah ne, sunnan Annabi Muhammad ne
Sauran muna minti.
sallallahu alaihi
wasallam. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj." Ya ce, ya ku taruwan samari, wanda ya san zai iya ciyar, zai iya duba mace ya yi aure. Fa man lam yastati fa alaihi bisawm. Wanda bai iyawa ya yi hankuri ita yin azumi. Azumin nan shi zai kiyaye idanuwansa da duban haramu, ya kiyaye farjinsa da shiga inda bai kamata ba. Aure sunna ne na Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Annabi ya ce, "Wa man ragiba an sunnati falaysa minni," wanda ya bar sunna na ba shi cikina, ba shi cikin al'umma na. Shi yasa maza da mata in sun zauna wuri guda, abin da ake gaya musu farko shine hankuri, hankuri, hankuri. In hankuri ya kare, aure ya kare. Amma akwai abin da ya fi hankuri ba mu sani ba. Abu guda ya fi hankuri, shine kyautatawa. Kyautatawa.
Allah.
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai jubilatin nafs ala hubbi man ahsana ilaiha wa gadab man asaa ilaiha. Wai rai yana rataya ga soyayyan wanda ke kyautata masa, kuma yana rataya da kiyayyan wanda ke munana masa. Shi yasa in dai kyautatawa na tsakanin namiji da mace, ina gan aure kowane lokaci ya ta son, ya ta daɗi ne, yana tafiya. Mace always ki ta bar hankalin mijinki na zuwa kasa, yana kwanta. Kin ga mijinki ya shigo, shi kika gan ransa ya bata, ke mai kwanta mai da hankali ne, me ya bata ma rai, yi hankuri mana. Zo ki tube rigan shi, ki sa mai ruwa kusfa ya yi wanka, ki zo ki kwantar da hankalin shi, ki ba shi abinci ya ci.
Amma malam, ban gunta bakin ka ba. Akwai wani namiji.
A'a, bai da, ba, mara hankali kenan. Mara hankali kenan. Bai da hankali. Ka gan shi yasa aure ba kowane namiji zai shigo gidanka ka duki mata, diyanka ka bashi ba.
Alhamdulillah.
Kana duba ne. Abin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai, "Iza ja'akum man tarzawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu." Wai idan wani ya zo muku, kun yarda da addininsa, kun yarda da halinsa, mutumin kirki ne, mai halin kirki ne, ku ba shi mace ya aure. Amma in kuka gan yana da addini bai da hali, wanga bai respect mutane, wanga kowa ya yi mai maganan banza, wanga Kar ku ba shi matan ya aure.
In matan ta ce tana son fa?
Uba kana iya saya ka hana.
Amma mun
Ba ka iya ka doka diyanka ka ba wanda bai da hali.
Mun ji maluma na ma ku ke muna wa'azi, kuna ce wai ba force diya a ba aure dole.
Akwai wani wuri kana force saboda baka son a walakanta diyanka.
Ko?
Eh, in ka kai diyanka ka ba aure, za a walakantar da ita, ya yi ma daɗi?
Ba bai min daɗi.
Bai ma daɗi. To, ka gan wanga mai walakanci ne, kar ka ba shi diyanka ya aure. Ko tana son ka hana. Domin kana son rayuwanta yi kyau gidan aure.
Kai, yanzu firan nan ma ya yi daɗi, gashi ba mu da lokaci. Masha Allah.
Sai sa Annabi bai ce ma yaya wani ya zo ku aure shi ba, shi ce ma ubanni, idan wani ya zo muku kun yarda da addininsa, kun yarda da halinsa, mai halin kirki ne, ba mai walakanci ba, ku ba shi mata ya aure.
In ta ce ba ta so fa, ita wanda shi bai da halin nan ita take so.
Allah, malam, ni ne na hana.
Ba batun ke muke yin ba.
Uba ya kamace ka saya kan kafanka. Kar ka bari diyanka ta control ka. Ka gane ko? Domin
ba aure dole haramun ne.
To, bari in tambaye ka. Iyayenmu su suka kawo mata aka aure su, su suka kawo maza aka aurar da su aka ba, ko su suka kawo maza aka aurar da su aka ba, ko
Suna su daban o.
To,
yaran ke
abin ga, wai in ka bi na Annabi, wai abin ga, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ya ku waɗannan da kuka yi imani da Allah, ku bi Allah, ku bi manzonsa.
To,
ga Allah ya yi magana, manzon Allah ya yi magana, wanda ya zo.
Lokacin mu ya kai, lokacin mu ya kai. Malam, mun samu wani rana kuma, insha Allah, insha Allah, wani rana maybe cikin bakwai ga, insha Allah. Yanzu za mu zo firan aure kawai za mu yi, maza da mata, da ta yaya za mu aure yaranmu mu ba mazajensu. Insha Allah, da ikon Allah. Mun gode ƙwarai da gaskiya, Malam Muhammad Abubakar Muzakkir Samake, East, na'imin Wangarawa na East Ayawaso kenan, Nima. Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaskiya. Allah ya saka, Allah ya saka. Sannan kuma Alhaji Bashiru Naba Kudu ko?
Kuda.
Kuda, masha Allah. Ga East Moshi Chief, sannan kuma Greater Accra Moshi Youth Chief. Allahu Akbar, sarauta biyu kake riƙe da shi. Allah ya ja zamaninka, Allah ya kiyaye ka. Mun gode ƙwarai da gaskiya. To, ni ne naku Umar Abbas, Hijra TV. Salamu alaikum.